Littafi Zubaida kashi na 20, 20 20. To alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da ya bani iko da dama na kawo littafi Zubaida, littafi na 20. Littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu, ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. A halin yanzu dai kun ji inda labarin namu ya ɗauki zafi ya rikice. Kuma dai na faɗa muku a halin yanzu kan mun zo gangara. Ga mu a cikin na 20, wanda kuma idan aka raba shi uku to mun ɗauki kashi biyu kenan, saura kashi ɗaya. Mai yiwuwa labarin ba zai wuce 30 ba, kuma ba na fata ma ya wuce 30 ɗin. To alhamdulillah. Mu kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nasiha da dai sauransu. Babu abin da babu a cikin labaran. Nasiha, nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa game da duniya da lahira baki ɗaya. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace da rabo mai amfani. A littafi na 19 na ga dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Amma aka ce waiwaye adon tafiya, to bari mu waiwaya baya kaɗan don ganin yadda ya kasance inda muka kwana. Ƙiraje ne suka shiga bugawa, jikukuna suka shiga samun sauyin sabon yanayi, zuciyoyi suka shiga girgiza, idaniya suka shiga kallon al'ajabi. Taku ya gagara yayin da Jalal ya rinƙa jin wani yanayi mai ke wani yanayin da yake tsintar kanshi. Takowa ya rinƙa cikin falon yana jin babban al'amari tare da shi, hatta ƙafafunsa da ƙyar suke iya ɗaukarsa, shi kanshi da ƙyar yake iya ɗaga su. Gabaki ɗaya su Anna kallon ikon Allah suka tsayaye, sai da suka ƙariso daidai sun ƙariso tsakiyar falon ƙasa. Ƙwan wuta mai geza kafin su kai ga tsayuwa ta dukansu su biyu. Bugun zukata ya ƙaru, ƙirji kamar zai buɗe. Kai kai kai, ashe na wuce. To a littafi da ya gabata, wato littafi na 19, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 20 ɗin kuma za mu ɗora. Ai sauraro lafiya. Zukata suka buga, ƙirji kamar za su buɗe. Tun daga ɗan yatsar ƙafarsa inda ya soma kallonsa har zuwa fuskansa. Ya kalli cikin ƙwayar idanunsa, ya kalli komai nashi, tabbas wannan ɗansa ne Lamiɗo. Jalal sai dai kallon buwayar Ubangiji yake ba tare da ya furta ko da kalma guda ba. Yanayin da ya tsinci kansa kaɗai mara misaltuwa ne. Ganin wannan mutumi ne jefa shi cikin wani yanayi. A hankali mai martaba ya kai hannunsa ya dafa kafaɗunsa, wadda hannunsa sai rawa suke, ya janye bandejin da ke gefen kafaɗun Jalal da shi. Tambarin da ya gani ne tambarin masarautarsu. Kuka mai rikitarwa ya kuɓuce masa, ya shiga shafa kafaɗun Jalal wadda yake babu alamun kuzari a jikinsa tare da faɗin, Lamiɗo, Lamiɗo, dama kana raye? Lamiɗo, kana raye, zan sake saka a ƙwayar idanuna. Modibbo Lamiɗo, me yasa ka tafi ka bar ni? Me yasa ka tafi ka bar ni nake rayuwa cikin ƙunshi? Wayyo Allah. Me yasa ka tafi ka bar ni nake rayuwa cikin ƙunci? Me yasa ka tafi ka bar ni da rashin mahaifiyarka a tare da ni? Ya ƙarishe magana tare da rungume Jalal, idaniya suka ci gaba da zub da ruwa. Kuka ne ya balle musu baki ɗaya, ba Jalal kaɗai ba, hatta mai martaba. Cikin wani irin murya mai cike da tausayi da shauƙi da tausayi haɗi da farin ciki, Jalal yake faɗin, Abba, kenan kai ne Abba na? Me yasa ka jefar da ni? Me yasa ka ƙyale ni? Abba, me yasa? Me na yi muku kuka jefar da ni kuka ci gaba da rayuwarku? Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya sa ya kasa ƙarisawa. Shatima ya ƙunshi bakinsa saboda shi ma kuka ne ya zo masa, dole ya fita a wurin saboda ba zai iya ba, yana mai fidda kukansa wadda ya san shakka babu na farin ciki ne. Anna da Zubaida su ma kuka suke yi yayin da suka rungume junansu suna kukan farin ciki. Mai martaba ya shafa fuskan Jalal tare da faɗin, ko kaɗan, ko kaɗan, haƙiƙa kai masoyi ne a gare ni. Duk tsawon rayuwar da na yi, na yi shi ne cikin ƙauna da kuma bege da buƙatar sake ganin ka. Na san watan wata rana Allah zai haɗa ni da kai. Ina son ka, muna son ka Lamiɗo, ba mu taɓa daina tunanin ka ba. Ya ƙarishe daidai sanda suka daɗa rungume juna shi da Jalal.
Ranar alkhairi, ranar da ta zo ta goge baƙin ciki, ranar da zukata suka shiga cikin farin ciki, ranar da ba za a manta da ita ba, ranar da ta goge daren baƙin ciki, ranar da ta zo da alkhairi. Kai, wannan farin cikin ne ma za su sa ni kuka, don haka barin bar su, in ba haka ba hawaye ya gama jika fuskata, kar su sa ni kuka. Don haka na bar ɓangaren su. To a gefe guda kuwa, barista ne dubi Alhaji Kasim wadda yake binciken wasu fayil, ko zafin nema bai ji ba, duk da dai haka zalika inda ya kasance ko zarafin yi ma mutanen nan salarin su bai samu daman yi ba. Ce, "Ka saurare ni Alhaji Kasim, ka san har yanzu ba a samu Faisal ba? To na gode wa Allah, mun ɓoye a inuwar Umar, domin yanzu gaba ɗaya hankalin polisawa na kansa ne, amma fa ka sani duk ran da suka kama shi to fa za a kamo mu, za a zaƙulo mu, tun da dai Faisal za a nema, za su so mu nema." Alhaji Kasim ya ja doguwar tsaki yana riƙe da ƙirjinsa wadda ke masa zafi kaɗan kaɗan kafin ya ce, "Barista, ni kan wai kashe ni kake so ka yi ne? How many times do I have to tell you? Ka san fa yadda za a yi ka zaƙulo duk inda Faisal yake, wanda bai san aikinsa ba. Wannan shashashan bai yi wani abu ba, bai cancanci komai ba a halin yanzu bayan mutuwa. I want him to die. Idan ya mutu komai ya riga ya zo ƙarshe. Babban damuwa na a yanzu shine na samu na rabu da wannan ɗan iskan honorable ɗin nan, domin na ga alama ba shi da ido, ba shi da ta ido. Ba zan ba shi kofan da zai destroying ɗina ba. Da zaran mun yi haɗakar kasuwancin nan da Modibbo Corporation, kaga aikin da zan samu kenan na watsar da ɗan iskan nan." Barista ya furzar da iska ba tare da ya furta komai ba, domin ko ya san akwai ƙura a gaba tun daga lokacin da ya ga PA da president ɗin Modibbo na Modibbo Corporation yake musu yawo da hankali, domin har rana mai kamata yau PA kawai suke iya gani suke communicating da shi, ba su samu daman ganin president na Modibbo ba. Da ƙyar ya sai da komai da komai ya gama tunaninsa. A gefe guda kuwa, da ƙyar 'yan sanda, wata 'yar sanda ta shigo inda ta ƙwaci Hadiza daga hannun matan nan waɗanda suke jibganta saboda rikici iri da iri da kala-kala. Ko daga hannunta ta kasa yi balle ta iya tashi, idanunta kuwa sun kumbura suntum, bakinta nan kuwa yiwa Fatima ta ɗauko turmi tana jin yunwa. Allah sarki, su Hadiza an ji jiki, ba bakin magana. A can gida kuwa, tunanin su Hammade Hadiza tana tare da su Anna ne shi yasa lallai kam. A gefe guda kuwa na labarin namu, kallo take bin Imam da shi yanda yake ta kai kamuwa asibitin nan saboda inna. Ƙwalla masu zafi ne suka cika idonta. Kai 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 kai, a rayuwarta bata taɓa ganin mutum irin Imam ba. Ya kasance wani irin yanayi ne extraordinary, komai nasa daban ne har gare shi. Bai san ya zai ba ma. Har Imam ya ƙariso wajen gefen nan ya zauna, Zulaihat bata san ya iso ba, ta yi nisa duniyar tunani da kuma kaito na rayuwarta. Lokaci guda hawa yake bin fiskarta, hannu ta sa ta ɗago, hannunsa ta hango yana miƙa mata hankicif. Ta ɗago ta dube shi cike da jin nauyi kafin ta sa hannu ta karɓi hankicif ɗin ta ce, "Na gode." Ya ɗan yi jin kafin ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne yanzu? Do you need something? Are you hungry?" Girgiza masa kai ta yi alamun a'a kafin ta soma faɗi cikin muryar kuka, "Imam, na gode, na gode, na gode da ɗawainiyarka da ni. Allah ne kaɗai zai iya biyan ka." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Ki daina faɗan haka Zulaihat, ba na so, ki daina. Kin ji, na sha faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, whenever you need me, I will be right there. It is promise. Sannan ko gobe ne ma kike da buƙatar wani abu na neman taimako, kar ki ji tsoron komai, ki faɗa mini." Girgiza masa kai ta soma yi alamun a'a kafin ta soma faɗi cikin muryar kuka, "Imam, na gode, na gode." Allah sarki. Ta share hawayenta kafin ta ce, "Ya kamata kai nesa da ni domin ban cancanci mutane irin ku ba. Ni na kasance mayaudariya ce mai kuma mai manta alkhairi a rayuwa, wacce ba ta cika, wacce bai cika da komai ba face abin da take so na muradinta domin ta samu ta wani hanya ko ta wani hanya ne. Imam, dan Allah ka tafi, kai nesa da ni. Insha Allahu wannan shine ƙarshen taimakon da zan nema daga gare ka. Ban cancanci zama da kai ba." Ya kafe ta da idanu, tausayinta na ratsa zuciyar shi, so yake kawai ya rungume ta ko raɗaɗin da yake ji zai ragu da shi, amma babu halin hakan ɗin. Murya a hankali ya soma faɗin, "Zulaihar, ki ɗago ki kalle ni." Kasa ɗagowa ta sai hawaye da take ta faman yi. Ya sake kiran sunanta a hankali, ɗagowa ta ta dube shi.
tare da hawayen da ke zuba a idonta. Imam ya ɗan gyara domin baya son abin da zuciyarsa ke faɗa masa, tunda dai matar aure ce. A hankali ya soma faɗin, "Everything is happening for a reason. Ba mu muke tsara rayuwarmu yadda muke so ba, sai dai mu yi fata ta zo mana ya daidai. If to say idan da ɗan adam ne zai tsara rayuwarsa yadda yake so, lallai kam yadda yake so, ba Allah ba, to da duniyan ta gagari kowa da kika gani. Amma da yake ɗan adam tara yake, kuma Allah ke tsara mana rayuwarmu, sai dai mu yi fatar kasancewa cikin bayi zaɓaɓɓu na gari. Ki daina blaming ɗin kanki for what happened. Allah dai ya fi mu sanin me yasa al'amura suka zo a yadda suke zuwa yanzu. Ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa ƙyale ki ba, ina gefenki har sai mahaifiyar mijinki ta samu lafiya." Zulaiha ta share hawayen idanunta kafin ta furta a hankali, "Haƙiƙanin gaskiya babu abin da zan ce maka, ka wuce komai." Daidai nan doctor ya fito ce yana son magana da Zulaihat in private. Ta girgiza kai kafin ta ce, "Doctor, zaka iya faɗan komai a gaban shi, ɗan uwana ne." Doctor ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Well, fine, to mu ƙarisa office." Suka bi bayan shi tare. Ya kalli Imam, ya kalli Zulaihat, ya ce, "Mahaifiyarku tana da hawan jini kuma ba ta shan magani. Rashin shan maganin da ba ta yi ne ya haifar mata da problem babba. Ina nufin abin da ke damunta ya yi matuƙar yawa. A halin yanzu dole sai an mata wankin ƙoda, kuma za ta iya kai nan da sati 3, wadda aikin kuma aƙalla za a yi shi sau uku ne a sati. Sannan wanki ɗaya, wanki na farko 20,000 ne. Za ku samo kuɗin shi da sauri a yi mata wanki na farko domin ku fidda rayuwarta daga hatsari kafin mu je aiki na gaba. Wannan kenan. Don haka su ma na bar su, ku ƙari ta asibiti da matsalar ku." A gefe guda kuwa na dawo ne na tarar hannun Jalal cikin nasa, ya kasa sake shi, yana ta jero godiya da addu'o'i na girmamawa wa Anna ga bisa babban gudumawar da ta ba ma rayuwar ɗan shi. Gaba ɗaya Anna zai ce ba za ta iya ba. She is not comfortable da irin godiyar da mai martaba yake mata, musamman da suka fahimci shi ɗin sarki ne mai cike da madafun iko, ɗaya daga cikin manyan sarakunan arewa masu tutar daular musulunci ta Shehu Usman. Kai a ƙasa Anna ta soma faɗin, "Allah shi taimake ka. Ni ce na fi cancanta da na miƙa godiya ta wa Rabbil Izzati wadda ya zaɓe ni a matsayin wacce za ta reni Yarima kuma ɗan babban sarki, kuma in shayar da shi. Hakika wannan ba ƙaramin ɗaukaka ba ne Allah ya mini. Modibbo yaron arziki ne, Modibbo ɗan kirki ne, haka zalika kuma mijin arziki ne. Shakka babu jinin da tako ne ke yawo a cikin jinin jikinsa. Ubangiji ya kare ku daga sharrin mahasada da abokan gaba. Allah ya ja zamanin babban sarki da Yarima. Allah ya nuna mana ɗiyoyin Yarima ba da jimawa ba." Mai martaba ya kasa fahimtar hakan, sai murmushi da yake cikin farin ciki tsantsa a fuskarsa. Tun bayan rasuwar Suhaima, mahaifiyar Jalal kenan, ya jima bai ji kalaman da suka kwantar masa da hankali suka saka masa nishaɗi irin waɗannan kalaman baiwar Allah ba. Bai san lokacin da ya buɗe murya yake ta amsawa da "Amin, amin, amin ya Rahmanu." Mai martaba ya kai dubansa ga Zubaida wadda take gefen Anna, kanta a ƙasa, yana mai bayyanar da murmushinsa tare da faɗin, "Taho nan ‘yata, taho ɗiyata." Zubaida ta miƙe cike da girmamawa da ladabi haɗi da alkunya, ta ƙarisa gaban mai martaba, ya risina ta risina gefe guda. Jalal sai kallonta yake, mai martaba kuwa karanto musu addu'a na tsari da albarka yake ta yi tare da jefo musu addu'o'in samun nasara a rayuwa haɗi da zama lafiya da juna da kuma fatan samun zuri'a ɗayyiba. Gabaki ɗaya kunya ne lulluɓe Zubaida yayin da ji ta tamkar ƙasa ya tsage ta shige ciki. Su Shatima da Annako sai amsawa da amin amin suke. Wayar Shatima ne ya ƙara, ya saurin sa ta a silent gami da sulalewa ya fita zuwa ta wani ƙofa. Sai da ya wani irin murmushi kafin ya ɗaga wayar cikin dakewa. Daga ɗaya ɓangaren kuwa Jadi inda suka gaisa da Shatima a matsayinsa na PA na Modibbo Corporation. Nan Janet ta sanar da shi boss ɗinta na son magana da shi. Kai tsaye Shatima ya ce ta haɗa su. A ƙanƙanin lokaci Janet ta yi transferring na call ɗin nan to ofishin Alhaji Kasim. Sai faman washe baki yake suka gaisa da Shatima. Nan Alhaji Kasim ya buƙaci zai yi magana da Mr. President. Sai da Shatima ya murmushi kafin ya ce, "I'm sorry sir. Boss nawa a halin yanzu is very busy man. Ba kasafai ake samun shi ba. Yanzu haka yana tsakiyar meeting ne da wasu makusanta a gare shi da suka zo daga Singapore. Gaskiya ba za ka iya samun damar magana da shi ba.
Ka sanya harkan business take, you know how you businessmen are. Alhaji Kasim ya ji babu daɗi, wai shine ake wulaƙanta shi akan ganin wani mutum, ko da shike tun da shine mai neman abu, dole zai yi haƙuri a duk situation ɗin da ya tsinci kanshi. Da sauri ya ce, "Okay, haka ne, haka ne, amma dai da Allah this time around mu samu mu yi abin da ya kamata na meeting ɗinmu, saboda already kaya sun riga sun zama ready." Shatima ya murmushi kafin ya ce, "I can't promise you that, Mr. President, saboda my boss is very committed, amma dai I will try my best. Zan saka komai akan haka." Shatima ya ci gaba da faɗin, "I really have to go, Mr. President ya kammala gaisuwarsa. Ko me ake ciki, I'll get back to you." Daga haka ya katse kiran yana murmushi yana karkaɗa kai shi kaɗai. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, Alhaji Kasim ya ɗago yana kallon barista wadda ya masa ƙuru, furzar da iska ya kafin ya ce, "Barista, a samo mini diesel, a samo min bayanai akan mamallakin Modibo Corporation." Barista dai sai kallonsa kawai kurum yake kafin ya ce, "Ina muka kwana da zancen Faisal?" Alhaji Kasim ya murmushi ya ce, "Mutuwa ce kawai ta kamace shi saboda amfaninsa ya ƙare a gunmu. Just get your boys ready. A zaƙulo shi duk inda ya shiga a gama da shi. Alhaji Maina kuma da matarsa, zan san abin da zan yi da su, domin na san babu abin da zai hana su yin bayani a kotu. Amma babbar matsalar mu a halin yanzu shine mu samu kamfanin nan ta farfaɗo in 2 weeks. I really, wannan shine kaɗai abin da za mu yi kafin na san me zan yi ga honorable kuma." Daga haka ya wuce ya nufi lift yana neman layin Salim. Wani zubur suna gidan su Tarik. A gefe guda kuwa, na tarar Ansar ne inda ya shigo da wasu lauyoyi wadda suka yi wa wasu Mamsi ta'aziyya. Ya tambaye su Kausar fa? Mamsi ta ce tana can falon su na sauka. Inda suka ƙarisa, Ansar ya yi mata ya amsa mata kafin ya yi musu jagora da sauran lauyoyin nan yan uwansa ya amsa mata. Zaune inda ya hange ta, fuskar ta nan very neat, gaba ɗaya idanunta nan sun canja daga farare suna nan da yake ta ɗan limshe su a gudundune take cikin ƙaton hijabi da yake har ƙasa. Tasbih ne a hannunta tana ja tana lazimi da shi tasbihi kai. Ansar ya ɗan sa hannu ya ƙwanƙwasa ƙofar falon ɗin nan, ta ɗago ido suka kalli juna kafin a hankali ya sakar mata murmushi ce, "May I?" Ta tashi ta zauna sosai ta gyara zaman hijabinta, ya ɗan zame kwatotun suman gashin kanta suka ɗan fito. Gyarawa kawai ta yi ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce komai ba. Ƙarisowa gabanta ya cikin falon kafin ya ce, "Ina su Mardiya? Ina su Mardiyan yaya ne suka bar ki ke kaɗai bayan na ce musu ke ɗin amana ne na bar musu? Gashi sun bar ki nan ke kaɗai, sai hawaye kike da tunani ko?" Murmushi kawai ta yi kafin ta yi ƙarfin hali ta ce, "Sun ɗan fita ne, amma za su dawo yanzu." Ansar ya ɗan yi murmushi shi ma ya kana ganin sa kasan kawai juriya ce da ƙarfin hali yake yi, yana buƙatar ya samu nutsuwa shi ma. He need to be strong for Kausar and Mamsi. Sannan ya ce, "Okay, abokanan aiki na ne za su miki ta'aziyya." Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta ce, "Bismillah, ka shigo da su." Ta ƙara gyara fuskanta ta inda ta goge hawayenta. Kai kai, ba zan iya juran ganin hawayenta ba, na yi wani ɓangaren. A gefe guda kuwa, na tarar da Anna da Zubaida tuni an musu masauki a wani ƙaton section na daban, yayin da Jalal ke durƙushe a gefen mai martaba, Shatima na ɓangare guda. Mai martaba ya ci gaba da faɗin, "Insha Allahu gobe ne zan koma, Abdullah zai raka ni." Sai ya juyo ya ɗan ja fasale kafin ya ci gaba da faɗin, "Modibbo, ka sani a halin yanzu, daga yanzu ba kai kaɗai ba ne, kana da mu, kana da gatanka, babu mahalukin da zai ƙara tauye maka wani haƙƙinka. Ko ba na gari kuma ko ba yanzu ba, ba zan bari a musguna maka ba. Ba kai kaɗai ba ne, duk iyalanka baki ɗaya ina so su sani kana da ni kamar yadda Abdallah yake sane ya sake da ni. To ka kula da ni, ka sake ka zama feel free. Allah ya baka lafiya ya kuma sake kula da kai, ya sa zakkan jiki ne." Jalal kansa na ƙasa ya amsa da, "Nagode, ranka shi daɗe." Mai martaba ya murmushi kafin ya ce, "Ka kira ni da Abba." Jalal ya ɗan yi murmushi kafin ya furta, "Abba." Farin cikinsa mara misaltuwa a yanzu wannan da yake ji ba kaɗan ba, yau gashi nan da gudan jininsa Allah ya cika masa burinsa. Ya kai kallonsa ga yatsun kafar Jalal wadda babu abin da ya raba su da nashi, yanda suke a kwanciyar nan ga su nan komai daidai. Shatima murmushi kawai yake. Mai martaba ya ƙarisa Ya dube su ya ce, "Modibbo, ka tabbata ciwon nan baya damun ka?" Jalal ya murmushi kafin ya ce, "Abba, da sauƙi sosai." Mai martaba ya jinjina kai yana murmushi, inda ya ɗaga idanunsa daga barin kallon Jalal. Ji yake zai iya barin Jalal har tsawon sati 2 a nan su taho fada. Lallai wannan ranan akwai babban biki, in ji Samina Aliyu. Ni ko na ce, kai kai kai, to kar fa ku bari a baku labari, ko da a gayyan soɗi ne ku taho, muna jiran ku. To shi kenan, ba su bar gidan ba sai bayan sallan isha. A hakan ma ba dan Abba ya so ba, shi dai ya so su zauna a gidan ne baki ɗaya, amma kuwa da ya ji labarin su Ansar sai ya amince su koma can, sai dai kam zai wadata su da security sosai. Jalal duk da dai bai so waɗannan abubuwan da ake ba, amma babu hali ya yi ma abbansa musu. Gefe guda kuwa aka wuce inda suka gama komai. Wani sabon tattali da kwanciyar hankali da suka tarar, tashin hankali suka tarar lokacin da suka isa gida. Sun tarar babu Hadiza. Kuka Hamma da Kamal suke yi, a rasa mai rarrashin wani daga cikinsu. Hankalin Zubair ya tashi sosai ganin Hamma da Kamal suna wannan yanayi, wadda hakan ya tada hankalin Jalal. Ko kaɗan baya son ganin tashin hankalin Zubaida, bare kuma abin da zai bata damuwa. To shikenan. A halin yanzu Jalal, kai da Ansar ku zauna a gida, ku kula da kyau, ku kula da gidan nan, ne zan fita neman ta. Zan wuce police station na sanar ma 'yan sanda ko za mu dace, domin kuwa kun san har yanzu ba a kama Umar ba, to komai na iya faruwa. Shatima ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Haka ne, I will go with you." Jalal da Ansar suka raka shi har parking space, suna addu'ar Allah ya sa a dace. A gida kuwa Anna da Zubaida sai faman lallashin Hamma da Kamal suke. Motar Shatima suka yi amfani da ita bayan fitar su. Ansar ya juya ya nufi ɗaki inda ga baki ɗaya baya jin daɗi. Jalal yana ya take masa baya yana ɗingisawa saboda ciwonsa. Ƙofar ɗakin Ansar ya tura ya shiga da sallama. A zaune hange shi yana kallon hoton Asma cikin wayarsa. Ɗaya hannun nan nasa ya riƙe fa hoton familinsa. Da sallama Jalal ya shiga gami da zama gefen Ansar. Har zuwa lokacin Ansar bai ɗago ba, ga dukkan alamu hawaye ne a idanunsa. Jalal ya ɗan yi shiru kafin ya dafa Ansar da hannunsa mara ciwo. In kasa ce masa komai yayi saboda tausayinsa da yake ji da yake ratsa zuciyarsa. Da ƙyar ya iya furta, "Friend, ka yi haƙuri." Cikin muryar kuka, cikin kuka ke faɗin, "No matter how, ban san ya zan yi ba brother, na gaji. Ban san ya zan yi ba, ina buƙatar taimako. Duk sun tafi sun bar ni Jalal. Me yasa mutanen da nake matuƙar so suke da amfani suke tafiya su bar ni? Why, why Jalal?" Ya ƙarishe yana kifa kai kansa a gwiwowinsa. Jalal ya sake dafa shi kafin ya ce, "Kalan taka ƙaddarar da jarabawar ka kenan friend. Allah ya bamu ikon cin jarabawar mu baki ɗaya mu da kai. Ka sani Ansar, duk muna tare da kai, mu naka ne duka. We are all here for you together. Za mu kasance har komai ya zo ƙarshe insha Allahu. Sannan kuma Umar ba zai tsere ma jami'an tsaro ba, duk iya gudunsa akwai ranar da Allah zai kama shi. A halin yanzu sai ya biya akan abin da ya aikata." Ansar ya dube shi, fuskarsa da ya jajaye da hawayen na, ya ɗaura haɓarsa bisa saman hannunsa inda ya dunƙule wajen ku. Cikin wani irin siga yake faɗin, "Ba zan taɓa yarda da cewar zallan aikin Umar ba ne, saboda na tabbatar su da suƙi suna ciki. Na sani wani aikin Alhaji Kasim ne yana cikin aikinsa, ba shi kaɗai yake farautar rayuwata ba. Dole akwai abin da yake yi, akwai abin da ake buƙata a gare ni. Na rantse, na rantse ba zan taɓa ƙyale su ba har sai na gan su a kulle a gidan kaso. Da shi da 'ya'yan nan nasa duk sai sun tafi prison. A lokacin zai ɗanɗani zafin rashi." Ya ƙare shi sirere zubo da hawayensa. Wai ɗan Jalal ɗan ya ɗan bashi kyakkyawar runguma cike da tausayawa. A gefe guda kuwa, a ɓangaren Umar, da ƙyar ya samu jinin da ke zuba ya tsagaita masa, sai cije leɓe yake. A haka ya hango wata motar kaya inda ta jido doya za ta shiga ƙasashen North East, wato arewa maso gabashin ƙasan kenan, yankin jihar Gombe. Dabara da dabara ya samu ya ɗane cikin doya ya kwanta abinsa ba tare da kowa ya gan shi ba. Motar nan tirela ne, haka ya ta zuba, aka zuba mata mai, ya ja mota ya ɗauki hanya. Da ƙyar Faisal kuma ya samu shi ma ya fice daga wannan wurin da ya ɓuya. Da cije baki da dabara domin gujewa jami'an tsaro ya samu ya isa da Suki Holding. Daga gate kuwa, gate ɗin baya, ya kira wayar barista ya sanar da shi halin da ake ciki. Yana buƙatar treatment, amma ya san muddin ya tafi asibiti polisawa za su iya kama shi. Don haka ne kuwa Akwai matsala. Barista ya wurin wani murmushi yana kallon Alhaji Kasim kafin ya sanar da shi inda ya katse wayar. Ta zo gidan sauƙi, abin farautar mu ya kawo kansa gida. A 80 Alhaji Kasim ya miƙe yana faɗin yana nan a nan. To shikenan. Idan 'yan sanda fana kanmu, babu shiri suka nufo waje suna neman shi ba tare da sanin kowa ba. Faisal kuwa daga yadda yake rakuɓe yake hango su, ya fito da sauri ya nufo inda suke da jan kafansa da ƙyar. Yana isowa inda suke, Alhaji Kasim ya ɗauke shi da wawan mari kafin ya ce, "This is exactly the reward of irinka like you." Daga haka ya zaro ƙaramar bindiga na gefen business, na gefen ƙaramar aljihun shi. Cikin rashin yadda da abin da yake gani yake faɗin, "Boss, no, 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 boss, kar ka min haka, ni ne Faisal, babban yaronka." Alhaji Kasim ya tuntsire da dariya kafin ya ce, "And also babban idiot kamar ka, bai kamata ma ka ci gaba da rayuwa ba kwata-kwata. Rayuwarka yana nufin mutuwar tawa rayuwar. Kaga idan ka mutu bani da sauran damuwa, zan ci gaba da ɓuya a inuwar Umar, ya rage komai. Balle kuma idan har ya kasance, balle idan ya bada statement ɗinsa, za a yi tunanin zaƙulo ka ne, kuma daga nan zaka zaƙulo ne, sannan za ka yi kai failing a aikinka, tunda har yau Barista Koma na numfashi. So I'm very sorry, but you have to go." Daga haka ya ɗauki kan Faisal da harsashi. Shi da barista suka fashe da dariya. Barista yana nuna masa, yana nuna shi yana dariya tare da faɗin, "Da kyau, da kyau, ka yi amfani da mutum ka yarda da shi." Alhaji Kasim ya kuma wai ka yi amfani da mutum kuma ka yarda da shi. Alhaji Kasim ya murmushi cike da jin daɗi kafin ya hure bakin bindigan nan ya yi ma ido masu James kafin su ƙariso. Ya kalli James ya ce, "Ku fitar da wannan mara amfanin." Daga haka suka nufi motocinsu shi da barista. Bayan sun fita suna neman Hadiza, sai da suka shiga station har uku kafin su yi karo da ita. A na uku 'yan sanda suka faɗa musu yadda abin yake tun daga zuwanta banki da kuma dalilin kawo ta cell ɗin nan. Ba Hafiz kaɗai ba, hatta Shatima sai da ya mamaki, to me zai haɗa ta da Dasuki, inda suka kasa nemo amsar gabaki ɗayansu. Ba yadda za su yi, ba yadda ba su yi ba a bada belin Hadiza, 'yan sanda sun ƙi yadda, suka ce case ɗin nan fa ba nasu ba ne. Alhaji Kasim ya riga ya yi, ya riga ya komai. Hafiz ya shiru yana nazari kafin Shatima ya ce, "Mu ƙarisa can gida tukunna mu ji ko akwai abin da suka sani game da batun ɗin. Hakan zai ba mu damar sanin komai." A gefe guda kuwa, gabaki ɗaya mamaki ne ya ishe su, Hadiza da Alhaji Kasim, to ina ma za ta ga cek ɗin nan? Kai kurum Zubaida take girgiza tare da faɗin, "Ba za ta daina halinta ba. Na tabbata wani abin take kullawa tare da su bayan idanunmu." Reshe ne juye da mujiya. Jalal ya ajiyar zuciya yana tunanin, to me matan nan za ta kulla da Dasuki? Anna ne ta girgiza kai kurum kafin ta ce, "Yanzu abin da ke gabanmu shine mu yi ƙoƙari mu san me take kullawa kafin kuma ya zo kanmu, mu san yadda za mu yi mu kuɓutar da kanmu daga hannun 'yan sanda." Hafiz ya furzar da iska ya ce, "Ni fa abin da yake damuna ko kaɗan wanda na kasa ganowa, me zai haɗa ta da waɗannan mutane?" Zubaida ta girgiza kai ta ce, "Yaya Hadiza da kuka ganta nan, kaɗan kenan daga halinta, ba za ta canza ba. Ni na tabbata haka abin yake, na sani ba za ta daina tsanar ƙanwata ba ya Hamma." Anna ta buɗe murya ta ce, "Ai kuwa ko kusa, kar Hamma ma ya ji wannan zance." Kamar daga sama suka je muryarsa yana faɗin, "Ai na riga na sani ba za ta daina tsanar ƙanwata ba. Na san duk abin da take yi, na sani wani abin take ƙulla mata tare da waɗancan azzaluman mutanen." Kuka kawai yake. "Ku yi wa Allah ku bar ta a can, don girman Allah ku taimake ni, kar ku karɓo ta, ku dubi girman Allah ku ƙyale ta a can police station ta koyi darasi. Ni a matsayina na mijinta nake ba da wannan umarni, kar ku karɓo ta. Ta sha faɗa mini ina da naƙasu a halittana, amma ko kaɗan ban ɗauki hakan a matsayin naƙasu ba, ban ɗauki hakan a matsayin ban zamto wani abu ba. Na zamo tamkar wani irin yanayi ne ko kuma ba namiji ba. Allah ya gani, a iya zaman mu da ita ban tauye mata komai na rayuwa ba, ban zalunce ta ba. Ta zalunci Zubaida tun tasowarta. Na sani Allah ba zai taɓa ƙyale ta haka kurun ba, ta yi ta aikata zalunci a bayan ƙasa." Ya ƙariso gabansu, kuka yake sosai domin kuwa ya matsu ne, ya jiƙa gaban rigarsa da goge hawaye kafin ya ci gaba da faɗin, "Zubaida, kin ga yadda Allah ya canza al'amuransa. Duk hasadan da take miki, kullum ci gaba kike yi. Ki yafe ni ƙanwata, babu yadda na iya tuntuni." Bai kai aya ba Zubaida ta ƙarisa ta rungume shi tana faɗin, amma kuka ya kuɓuce mata.
Wanda shi ɗin ma haka yake, gaba ɗayansu sun tausaya musu. Bayan wasu mintoci Shatima ya yi musu sallama akan cewar da safe jirgin su zai ɗaga zuwa Gombe. Har bakin parking space suka raka su, suna ci gaba da wata tattaunawarsu. Shatima ya dube su ya murmushi kafin ya ce, "Prince, you and I need to have a serious talk. Ya kamata fa a koya maka ɗabi'un babban gida da kuma madafan iko." Jalal ya harare shi kafin ya taɓe baki ya ce, "Kai ma ka san ba zan yi wannan abun ba, ba zan yi waɗannan abubuwan hidiman ba na wannan sarauta. Abu ne da baya gefe na, baya raina, bana tare da shi. Only ordinary bana so. I am not used to call those of kind things. Na haka ban so." Shatima ya murmushi kafin ya ce, "Kai, kai, kai, ka bar wannan zancen. Kai, dole ne fa ka zama committed, domin lokacin hutuna ne ma ya zo, zan maka handling na abubuwa da dama." Jalal bai saurare shi bai ƙarisa ya buɗe masa murfin mota tare da cewa, "Oya, wuce, you talk too much." Shatima ya murmushi kafin ya shige shi kuma ya masa sallama. Tsayawa yana kallon su daga bakin ƙofa, ita da Kamal tana kwance gefensa tana karanta masa tarihin Annabi Yusuf da ‘'yan uwansa suka masa duka suka jefa shi rijiya, but at the end kuma ya taimake su. Jalal ya murmushi yana hango su ita da yaron nan, yana hango sa ita da yaransu, wata rana haka za ta kasance da izinin Allah. Gyaran murya ya haɗi da sallama kafin ya shigo ɗakin ɗin. Zubaida ta miƙe tana rufe sharaɓarta waɗanda suka kasance a buɗe. Kalma guda ya tafi wajen Jalal. Kamal da gudu ya tafi kai yana faɗin, "Uncle J, kai ma ka ɗaura irin abin da John Cena ya ɗaura a hannunsa ne?" Jalal ya yi murmushi ya duka yana shafa kan yaron ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma ka san dalilin sakawa, dalili na na sawa?" Kamal ya girgiza kai alamun a'a. Jalal ya murmushi yana kallon Zubaida kafin ya ce, "Ciwo na je, amma very soon zan cire, saboda in na ci gaba da sa shi ba zai mini ba. Na ka sa Muhammadu Didi." Ya ƙarishe yana kallon ta. Kamal ya yi tsalle yana murna, yana murna zai ya dunƙule hannu tare da faɗin, "Give me." Kamal ya yi masa yadda ya ɗin, su ma suka ɗan buga hannayensu a tare. Gabaki ɗaya suka yi dariya kafin Kamal ya fice tare da faɗin zai je duba ummansa ko ta dawo. Cike da tausayi suka bi yaron da kallo. Ya rage dai daga Zubaida sai Jalal ne a ɗakin, babu wanda ya ce ma kowa ƙala sai yunƙurin miƙewa da take daga saman gadon nan. Kafin ta tashi kuwa sai kawai ta ji ya rufo mata. Suka shiga kallon juna ido cikin ido, ga ƙirjinta da yake ta faman lugude, gaba ɗaya ya sauke nauyinsa a kan ƙirjinta, kasancewar bai yi amfani da ɗaya hannunsa ba. Yana jin yadda jikinta ya soma shaking, cikin kunnenta ya fara raɗa mata, "Why, why are you still not ready?" Ya ƙarishe cikin kashe murya yana mata wani irin salo masu rikitar da ita. Ƙoƙarin kakkaucewa take kafin ta soma faɗin, "Ya je, this is not the right time, har yanzu da saura. Kaga kamar zai iya shigowa any moment and kuma baka da lafiya ai." Dada tura kansa ya cikin wuyarta yana raɗa mata a kunne, "Baki ji addu'an da Abba ya rinƙa yi mana da Anna ba ne? Suna son ganin ‘'ya'yanmu, ba su san ke ce kika hana ni samo ‘'ya'yan nan ba." Zubaida dai ga baki ɗaya ko sauraren sa bata yi ba, burinta kawai kawai ya tashi daga kanta ne. Shi kuwa Jalal ya yi nisa a wata duniya ta daban, har sai da ya zame ya ɗan faɗi kan hannunsa mai ciwon nan. Ƙara kaɗan ya yi saboda zogi da ya ya masa. Zubaida ta tashi a firgice, a hankali take riƙe hannun nan nasa tana masa sannu, idanunta har sun fito da hawaye saboda tashin hankali. "Da zafi ko? Ka fama ciwon ka ko? Allah, barin karɓo maka first aid a wajen Anna." Tana magana tana ƙoƙarin kimtsa kanta za ta sauko daga gadon. Ya riƙo ta, ya rungume ta a jikinsa haɗe da limshe ido, yana jin wani yanayi. A hankali ya furta, "I love you, I love you, Zubaida." Ta yi lamo a jikinsa tana shakar ƙamshin body spray ɗin da ya kasance ya shafa ba tare da ta furta komo da kalma guda ba. Sun jima a haka kafin su jiyo muryar Anna daga can tana saukowa tana kiran Jalal. Sun san ba zai wuce shan maganin dare ba. Ƙofa ya buɗe daga gefe kuwa kafin ya ce, "I'm coming, Anna," inda ta ce, "Ka kira Zubaida ita ma ta sha nata maganin." Jalal ya amsa da to.
yana mai kallon Zubaida yana ɗaga mata gira haɗi da murmushi irin ta lambar da ya fito daga ɗakin kenan. A zaune suka same su baki ɗaya a falo. Ansar yana daga gefe guda yana amsa wayar inspector akan maganar case ɗin Hadiza. Ƙarisowa falon yayi ya same su bayan ya gama wayar kafin ya ce, "Wannan Inspector Bilal kenan." Suka kaɗa kai gaba ɗaya suna kallon sa kafin ya ci gaba da faɗin, "Har yanzu dai babu wani labari akan Umar. Sannan ita Hadiza ta ƙi magana, ta ƙi faɗin dalilin da ya sa cek ɗin Alhaji Kasim ya isa hannunta. Shi kuma Kasim da Suki ya yi blaming namu da cewar mu ne muka turo ta ta masa sata don yaƙi don ya samu karayar arziki. Ita kuma ta ƙi magana kwata-kwata, balle ma ta ƙaryata shi. Gashi can kuma abubuwan nan da suke faruwa, inda yanzu komai ya jiyo gare mu don kawai ya yi dividing ɗin attention ɗinmu for the abin da ya kasance a shari'ar da ya san dole ne sai ya tafi gidan kurkuku da izinin Allah." Jalal ya yi shiru yana nazari kafin ya ce, "Ina tunanin wasu abubuwa da dama. Akwai abin da yake ɓoye a tsakaninsu. Idan har ya kasance tana aiki da su ne fa." Ƙwarai kuwa, Anna ne ta katse shi da girgiza kai kafin ta ce, "Ina, kar ma kai wannan tunani, mu jira lokacin da za ta yi saduda ta faɗi gaskiya, tun da wajen ba daɗin zama ne da shi ba." Ga baki ɗaya suka yi na'am da batun Anna, ƙoƙari suke su ga sun kawar Muhammad tunanin abin. Shi kuwa Kamal sai masa aka yi mamansa ta tafi Dukku, ba da jimawa za ta dawo ba. A gefe guda, washe gari Shatima ya rakiya ga mai martaba zuwa ƙasarsa ta Gombawa ɗiban fari. Ba tare da sanin su ba mai martaba ya hayi private jet ɗinsa, wadda aikinsa ne kaɗai shine ya nemo likita da ya yi aikinsa ne ya nemo likitan da ya ma Zubaida aiki lokacin da tsautsayin ne ya faru da ita. Yayin da Shatima ke shirin business da Suki, wanda mai martaba ma bai da masaniya a kai. Iyakaci dai ya san Shatima zai dawo Abuja saboda su Jalal da kuma wani business matter da zai yi dealing. A gefe guda kuwa, Allah ya taimake sa, motar doyan nan Taraba ta nufa kai tsaye cikin garin Jalingo. Ana wuce Gombe kaɗan ya samu ya dira daga kan motar ɗin ya kutsa daji ba tare da ya san motar nan har Jalingo za ta tafi ba. Da wuya babu daɗi ya samu ya isa garin Dukku. Kai tsaye gidansu abokin shi Babale ya nufa. Babale ya yi mamakin ganin Umar a wannan yanayi na tsananin ciwo. Tun kan ya soma jero masa tambayoyi ce, "Ka tabbatar da babu wadda zai ganni a nan. Ka taimaka min da ɗakinka da kuma abinci zuwa lokacin da zan gama jinyata." Babale ya kalle shi da tausayawa game da girgiza kai ya ce, "Lallai rayuwa kenan, Allah sarki." Rayuwar da su a da can yake tunowa kafin Umar ya dawo wannan yanayi. Babu yanda Babale bai yi ba akan ya faɗa masa ina ji ciwo, fir ya ki faɗa masa. Ƙarshe ce masa yayi idan ba zai taimaka masa ba zai iya tafiyar sa wani wuri. Babale bai yi tunanin komai ba ya miƙa masa kwanon tuwonsa wanda yake gefe. Lokacin da ya buɗe kwanon nan ya jima yana kallon abin nan, rabonsa da shi har ya mance. Bayan da ya iya haka ya naɗe hannunsa ya dinga zabga loma. Ni kuwa na fice na bar shi. Sauri sauri da sauri sauri ta fito daga gidan ɗin bayan ta dan tattaro wani abubuwanta, inda ta danna security lock na motar Umar ya buɗe mata. Tana ƙoƙarin zura key kenan na ƙofan ɗin ta ji bindiga a ƙeyarta. Cike da firgici ta saka hannunta a ƙasa, jikinta na rawa ta fara karanto "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wanda yake nan ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Ki min shiru, ina ɗan iskan mijin naki yake? Kina tunanin zai tsira a gare mu ne? Kuna planning na barin gari ba tare da ya biya mu kuɗin aikin mu ba ko?" Zulaihat baki na rawa take faɗin, "Wallahi I have no idea, ban san inda yake ba, ban san inda yake ba. Don Allah kar ku cutar da ni, I am innocent." Wannan kuwa ya fisgi key ɗin motar nan da ke hannunta kafin ya ce, "Mun tafi da wannan, Allah ya taimake ki. Muna sauri ne, ba don haka ba da mun haɗa da ke mun tafi." Tana jin yadda suka fice da motar nan, suka fice daga layin da gudu. Durƙusawa Zulaiha ta yi a wajen haɗi da toshe kunnuwanta tana kuka. Ga baki ɗaya kuɗaɗen nan nata ne a wannan wurin da ta tattaro duka sun kwashe. A haka kuwa Imam ya zo, ganin yanayinta ne yasa ya taka birki ya fito da sauri ya kanta yana tambayar ta lafiya. Cikin kuka ta bashi labarin abin da ya faru. Ta ci gaba da faɗin, "Imam, ta yaya ne zan haɗu da shi ya bani takardar sakina? Ba zan iya zama ba, I can't take this anymore." Ta ƙarishe cikin kuka. Cike da tausayawa Imam ke kallon ta, ya shiga lallashinta da tausasan kalamai sai da ya tabbatar ya bata haƙuri suka nufi asibiti. To a mamakinta Imam ne ya settling na komai, har bill ɗin sai da ya biya na inna baki ɗaya.
Sabon girman Imam ne ya ƙara shiga idanunta da take gani. Lallai kuwa masu iya magana sun yi gaskiya da suke cewa wani babban girma ne kaɗai a gare shi ya tara babu hankali, yayin da wani yaron kuma ya ninninka wani babban sanin ya kamata da daidai. Tabbas yau ba ta yi ma Imam kallon yaro a idonta ba kamar yadda ta saba. Tausayinsa ne ya ƙara cika zuciyarta. Tabbas wani al'amari ne a tare da shi. Ashe kuwa ba kyan halitta kaɗai ba ne ake so a wurin mutum, kyan hali ma yana da kyau a samu a wurin mutum. Samun soyayya mai kyau ma kuwa babban rabo ne a gun ɗan adam. Inna ne ta kalle su da dukansu dukan su biyu bayan ta ɗan farfaɗo cikin maganar da baya fita sosai, ta riƙa sa musu albarka. Ta tuno da yadda ta ƙi jinin Zulaihat daga farko. Allah sarki, ashe duk munin halin mutum yana da gefe, yana da abu mai kyau a gefe. Sannan shi mutum magani ne, sai ka haifi ɗa baka more shi ba, ka more na wani. Na ta yi musu sa musu albarka da murya da bai fita sosai. Idan ta tuno da Baba Wuro sai ka gani ta soma wani irin nishi tare da shiɗewa. A gefe guda kuwa kwanci tashi babu wuya a wajen Allah mai sama. Jalal ya samu sauƙi sosai har an warware bandejin nan. Zubaida ne take kula da shi har ma da Anna. Ansar ma ya soma takawa normal yanzu. Haka zalika Kausar da Mumsima. Amma ne ya je ya ga Hadiza yanda halittanta ya sauya lokaci guda. Idan ka ganta ba za ka shaida ta ba, fiskan nan duk ya tuttuze ya dauje. Matan cikin sel ɗin nan kana kallon su haka za ka gan su in suka yi abu tana musu wani abu su lakaɗa mata shegen duka, musamman ma da suka ji tsugogun yawan kuɗin nan da ta yi niyan sata. Babu yanda Hamma Habibu bai ba ta faɗa masa ya aka yi hakan ya kasance, furtaƙi sai dai kurum ta ce duk sharrin su Alhaji Kasim ne. Alhali kuma cikin zuciyarta tsoron faɗin gaskiya take, ta san za su tsane ta hatta Hamma. Daga bisani ne ya faɗa mata za su tafi Gombe kwanan nan, ya ba ta labarin yadda al'amura suka kasance, ga yadda komai ya kaya. Hadiza ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu tana faɗin, na shiga uku na lalace ni Hadiza, yanzu Zubaida ce ta zama matan ɗan sarki. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce hassada ga mai rabo taki. Tabbas haka yake. Littafi na na gaba kenan, Hassada ga mai rabo taki. Labari ne da ya zo da wani irin salo na daban. Ba zan ce da ku komai ba, sai dai kawai in ce ku nemi littafin Hassada ga mai rabo taki domin ku ji yadda zai kasance. Haka yake, hassada ga mai rabo taki, zakaran da kuma Allah ya nufa da tara, to wallahi ko ana ruwan muzuru da shaho sai yayi. Duk iya hassadanta da ta gama yi ga Zubaida, ganin ta dakushe rayuwarta tun tana yarinya, hakan bai kasance ba. Tana komawa cikin sel ta ci gaba da yi ma oganniyan nan nata matsar ƙafafu. Idan bata yi daidai ba sai dai ta ji saukan mari a kumatunta, fiskan nan duk shatin yatsu ne ya cika su. Allah sarki. A gefe guda na labarin namu, a Dasuki Holding kuwa, bakin Alhaji Kasim ya gama rufuwa saboda farin ciki. Finally yau president na Modibbo Corporation zai zo su samu ganawarsu. Yau dai kam zai yarda ƙwallon mangoro ya huta da guda, wato Honorable Gali. Gaba ɗaya kamfanin har wani sanitation na musamman aka yi masa. Daga can kuwa Shatima cewa ya tabbata kamfanin nan akwai wadataccen tsaro saboda ya tabbatar da akwai wadataccen tsaro saboda Mr. President ba kowane wuri yake zuwa ba. Kasancewar ya yarda da Dasuki Holding shi yasa zai zo. Alhaji Kasim baki har kunne, this is an gama kawai, musamman yanzu da ya san Modibbo Corporation mallakin waye. An gyara hall ɗin nan, an yi komai, yayin da su Salim da Labib sai kai komo suke yi domin sun gama gyara komai inda za a yi introducing na the owner of the great, great company mai tashe da suna da kuɗi a yanzu. Tabbas sun san za su iya samun contract tun da yanzu Dasuki Holding nafsi nafsi ake yi. Tafe suke a cikin wani katuwar mota mai zafi ko ina, kowane abin nan, kowane plate number na motocinsu sunan kamfaninsu ne a kai. Suna shigowa Dasuki Holding kaga yadda ake wangame musu gate. Tuntuni Barista Munir sun ruɗe, an shiga kai komo ganin komai ya tafi normal. Motoci ne masu yawa suka faka a harabar kamfanin, sai diri kawai AC yake yi. Escort guda ne ya fito inda ya buɗe wa Shatima ƙofa ya nufi building ɗin nan da suka zo. Inda suka zo aka ba shi tsaro. Su Alhaji Kasim duk a zaton su Mr. President ne da kansa. Kai tsaye aka yi directing nasa zuwa hall ɗin nan. Alhaji Kasim sai rawan jiki suke Su kuwa Labib mamaki ne ya cika su ganin president ɗin babban kamfani kamar Modibbo Corporation ƙaramin yaro ne da ba zai wuce tsaransu ba. Su ko su Alhaji Kasim tuni sun soma tunani kila ɗansa ne wanda yake masa hidima da kasuwancinsa, tun da shi ba shi da wannan lokacin. Bayan sun gaisa, an ba wa Shatima wajen zama ne, sannan yake fara faɗa musu: "Ni ne PA na Mr. President, shigowa na yi domin na tabbatar da tsaron wajen kafin boss ɗina ya shigo. Idan mun tabbatar da tsaron yayi na kamfanin nan, inda boss na zai samu damar shigowa kenan." Alhaji Kasim baki na rawa suke jaddada wa Shatima tsaron da ke kamfanin. Suna gani ya ciro intercom a suit pocket ɗinsa ya fara kiran Mr. President, ya sanar da Mr. President komai is ready, za su iya shigowa. Ga baki ɗaya baki su da hanci suka buɗe, inda suka kurama ƙofar idanu suna jiran su ga wani bawan Allah ne zai shigo mai mallakin Modibbo Kamfani. Lallai kam yau ake yin ta. To waye ne, waye ne, waye ne? Wa kuke tunani zai kasance Mr. President mai mallakin Modibbo Company Corporation? Kai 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 kai. Koma dai wane ne, amsar na nan a cikin littafin Samina Aliyu, wanda ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake karanto muku shi. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafi na 20 ne. Mai sauraro lafiya. Wannan kenan. Domin jin ci gaban labarin, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A gefe guda na labarinmu, Ansar ne ya ajiye document a gaban Mamsi kafin ya ce, "Mamsi, komai ya zama intact, ya zama daidai already. Halin yanzu ba abin da ya kasance. Kamfani yana nan daidai, zai komai ya ma fara aiki a halin yanzu, komai da komai." Mamsi ta kaɗa kai ta jinjina masa. Taraf suka jiyo muryar Kausar tana faɗin, "Lallai kan bani da bakin da zan ce komai." Ansar ya jiyo ya dube ta yana murmushi kafin ya ce, "Sure?" Kausar ta ƙariso tana murmushi. Mamsi dai kallon su kawai take tana murmushi. Ta zauna gefen Mamsi kafin ta ce, "Gina sabon kamfani yanzu ba namu ba ne. Abin da ya kamata a yanzu mu yi shine kamfani za mu saya." Mamsi ta dube ta da alaman tambaya. Kausar ta gyaɗa mata kai tana ta ɗaga gira kafin ta ce, "Mamsi, na san za mu samu kamfanin nan." Murmushi kawai Ansar ya yi, domin kuwa for sure ya gane plan ɗin Kausar. Gyaɗa kai kawai shi ɗin ma ya yi kafin ya ce, "Yes Mamsi, I go with her. Sayan ginannen kamfani ba zai kai wadda za a gina ba. Sannan kuma already za mu samu ma'aikata da kayan aiki, sai dai kawai mu ƙaro ƙwararrun injiniya da abubuwan da ya kamata, tun da dai construction company ne." Mamsi ta ɗago tana duban su kafin ta yi murmushi ta ce, "Ok, ‘ya'yana, yadda duk kuka yi deciding daidai ne." Kausar da Ansar suka kalli juna haɗi da sakar ma junansu murmushi. A gefe guda kuwa mamaki ne ya hana su motsawa daga inda suke baki ɗaya. Salim da Labib tare suka miƙe suna kallon ikon Allah. "No, no," kalmar da suke furtawa kenan, "Is this for real? Kai ne ko kuma dai kamanni ne? Kai, ba zai yiwu ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba shi ba ne." Ya yi tsananin kyau a cikin business suit ɗinsa. Bodyguard nasa guda biyu suna nan sun sha black suit, sun toshe da wani uwar glass. Shatima kuwa kallonsa kawai yake yana murmushi kafin ya juyo yana kallon su Alhaji Kasim wadda suka koma tamkar gumaka. Shatima ya soma introducing nasu ma Jalal, yana gaisawa da su. Daga bisani aka ba shi seat ɗinsa wadda yake center ya zauna. Har lokacin su Alhaji Kasim ba su dawo daidai ba, su Salim kuwa sai shafe kai kurum suke suna kallon sa. Shatima ya ɗan ware hannayensa kafin ya ce, "Gentlemen, mu fara abin da ya kamata." Ya ƙare shi yana miƙa musu wasu takardu, yana miƙa su gaban Jalal. Kallon abubuwan ɗin Jalal ya yi kafin ya zare biro daga gefen suit ɗinsa kamar zai yi rubutu, sai kuma ya fasa. "Barista, sai a faɗa masa abubuwan da suka yi ordering tukunna, in ya so mu gani kalan kayayyakin da za su shigo da su da kuma ingancinsu." Kana jin maganganun nasa kasan da ƙyar yake yi, yana yi yana kurɓar ruwa. Jalal fa ya kafe su da idanu kawai yana murmushi kafin ya ce, "Hold on, Anthony, you don't have to explain everything. I perfectly well now, all of you." Alhaji Kasim ya fara muzurai tare da share zufan da ke keto masa duk da sanyin da yake wajen. Jalal ya miƙe isa gaban Alkasim kafin ya ce, "Alhaji Kasim da Suki, kana mamaki ko? To wannan ba abin mamaki ba ne a wajen wanda ya san da Allah. Wadda kuma ya san da Allah zai iya juya al'amuransa a duk lokacin da ya so. Kamfaninka yana Buƙatar tafiya yanzu ya karye zuwa tattalin arziki da zai ruguje. Kuma kana tunanin ni da kaina zan zo in saka dukiyata domin ya farfaɗo? Ya ɗan yi murmushi kafin ya ci gaba da faɗin, "Zan ceto kamfaninka a yanzu? Kai kai kai, ba too bad. Ba zan yi wannan deal ɗin ba da mutum kamar kai. Ko da yake ni fa ba mugu irin ka bane, zan yi maka komai da komai na amount of money da kake bukata da zai taimake ka." Yayi haka yana kallon bodyguard ɗinsa ɗaya. Da sauri ya ciro wani cek na kuɗi ya miƙa masa, ya miƙa wa Jalal. Jalal ya amsa yana murmushi kafin ya tako gaban Alhaji Kasim ya ajiye, ya ce, "Gashi, ka ɗauka, da fatan ba za a canza komai ba. Ka duba da ka tabbatar da ce kuɗin sun zamo daidai." Gaba ɗaya suka bi envelope ɗin da kallo. Tabbas kuɗaɗen da suka basa ne lokacin da suka tursasa masa auren juna shi da Zubaida domin asirinsu ya rufu. Wannan rashin mutunci har ina? Wato shine Jalal zai zo har kamfanin mahaifinsa ya ci musu mutunci. Da sauri Salim ya ƙarisa zai shaƙo Jalal tare da faɗin, "Waye turo ka?" Bodyguard ɗaya finciko Salim da hannu ɗaya ya kai masa wani uban duka. Jalal ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya kai dukansa fuskar Salim da yana ya ce, "Salim da Suki, kai naka ba a nan ba ne tukunna, ka bari mu haɗu a kotu." Ya ƙare shi yana murmushi kafin ya juyo ya dube su baki ɗaya ce, "Gentlemen, if you excuse me, zan wuce because I have a lot of commitment, so take care." Daga haka ya sakar musu murmushi ce, "Sai mun haɗu a kotu. See you in kotu." Bodyguard ɗinsa suka rufa masa baya. Shatima sai murmushi yake bin su da shi, da daɗi ne ya cika masa zuciya. Bai zaci zai samu haɗin kan Jalal haka ba. Jalal ya burge shi sosai. Da farko dai da ya zo masa da batun ƙiye, daga baya ne kuma dan kansa ya shirya yin komai da komai. Baki ɗaya suka wuce, bodyguard nan suka rufa musu baya. Salim sai farin ciki yake yi ba kaɗan ba. Wayo Allah, sai wani fincika yake tare da faɗin su bar shi ya yi maganin wannan. Labib ne ya jawo shi yana karkaɗa masa kai alamun a'a, kar ka yi gangancin da za ka rasa rayuwar. Alhaji Kasim tuni ya riƙe ƙirjinsa da ke masa zafi, zai fara ya fara durƙusawa jikin tebur yana kakari. Kankace menene ya zube ƙasa. Nan hankulan su Salim ya dawo kansa. Salim ne ya yo kansa a 80 yana jijjiga shi tare da faɗin, "Daddy, daddy, no, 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 daddy, a kira ambulance." Ya faɗi haka cikin tsananin damuwa da ɗaga murya yake rungume Alhaji Kasim. Ko gizau Labib bai yi ba, sai barista da ya fice shi ma a 80. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku nake cewar to ba damuwa. Wannan kenan, muna cikin littafin Zubaida, littafi na 20, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Ruwa ruwa aka kwashi Alhaji Kasim aka wuce da shi asibiti. Hankalin su Momi da Mami kosa ya tashi, musamman ma Momi kuka kaɗai take yi. Mami da Salim sai lallashinta suke yi, suna nuna mata daddy zai samu lafiya da izinin Allah. Barista Munir yana gefe sai sake-sake yake yi inda yake zaga reception ɗin nan. Komai a halin yanzu ya riga lalace, babu yadda za su yi. Abinda ba su yi zato ba ne balle kuma tsammani. Labib ko a jikinsa, yana zaune a gefe yana karantar su da idanu. Tunanin canzawan Jalal dare ɗaya kawai yake yi. Lallai kan hakan na nufin rugujewar da suƙi ne fa yanzu ya zo. Gwara tun kafin 'yan sanda ma su ankara ya cika ma rigarsa iska, domin shakka babu wannan shari'ar kan ba su da alamun nasara. Dafe kansa ya ba tare da ya yi wani abu ba. Dokta ne ya fito, gaba ɗaya suka nufe shi suna tambayar sa. Dokta ya furzar da iska kafin ya soma faɗin, "Calm down, ku kwantar da hankulanku, da sauƙi sosai. Abin da yake buƙata shine kawai ba a son yawan tunani, ya rage shiga damuwa, don yanzu haka ya samu matsalar mutuwar ɓarin jiki. To sai dai bai mutu ba tukunna, amma muddin yana samun kula da kyau da magani to zai tashi, da kuma dokar likita to zai koma normal. Please and please, a daina damunsa sosai. I repeat it." Barista ne ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Doctor, za mu kiyaye." Momi kuwa kwantar da kanta ta yi jikin Mami da take faman lallashinta, hawaye yana bin kuncinta. Salim a hankalinsa a tashe yake duban doctor ya ce, "Doctor, can we see him?" Doctor ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Sure, za ku iya shiga, amma dai da Allah kar a dame shi da surutu. Regarding the condition da yake ciki za ku yi." A kwance suka hangi Alhaji Kasim kan gado, bakin sannan ya soma karkacewa gefe guda. Suna shiga kuwa abin da ya fara faɗa musu cikin muryarsa da baya fita sosai shine, "Ina wannan mugun yake?
Ƙarya yake, ba kamfaninsa ba ne, ɓarawo ne, ni na tabbata ɓarawo ne, ɗan matsiyata ne kuma ɗan matsiyata ne. Sarkin Gombe bai da ɗa namiji. Salim ya ƙarisa yana girgiza masa kai tare da faɗin, "Daddy, come on, come on, Daddy, ka daina maganan nan, ka ji abin da doctor ya ce." Alhaji Kasim ya kalli Salim kafin ya ce, "So I can lose my company. We have to do something right now." Tamkar zararre yake maganganun shi, muryarsa ta soma komawa tamkar mai koyon magana. Momi ta ƙarisa ta riƙe hannunsa tare da faɗin, "Ka bar wannan damuwan tukunna, ka daina damun kanka anymore. Koma me zai faru, ka bari ka samu lafiya." Bata kai aya ba Alhaji Kasim ya fara girgiza kai tare da faɗin, "No, no, no, Farha, we need to do something right now. We need to get to the bottom of the issue. Kamfani na a halin yanzu idan na rasa shi shine rayuwata. In rasa shi na nufin rasa rayuwata baki ɗaya." Munir ya ƙariso da ƙarfi ya dafa shi kafin ya ce, "Alhaji Kasim, you better to take this, komai ka ɗauke shi easy in kana son ka samu lafiya. Ba za ka rasa kamfaninka ba, duk muna tare da kai. We will do anything possible to save the company. Amma a halin yanzu lafiyarka shine mai muhimmanci tukunna." Labib da yake gefe ta baki ba tare da ya furta komai ba. Tana nan zaune saman gefe guda kuwa na kujeran gaban dressing mirror tana saka yan kunne. Ya ɗan yi knocking haɗi da turo ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama. Kallonta ya tsaya yi, ta yi kyau sosai cikin atamfa sea green mai touching ɗin shi mai ɗan kyau. Ɗinki riga da wrapper ne na skirt ɗin nan ya zauna sosai a jikinta, duk da kayan bai matse ta ba, amma ya yi kyau sosai. Shape ɗinta nan ya shafa yana kallo sosai. Kallonta yake har ta gaji da kyau. Ta cikin mirror take kallon sa yadda ya kafe ta da idanu, hannunsa riƙe da handle na ƙofar nan. Ya mata kyau sosai shi ma. Sanye yake a cikin jamfa sky blue wadda yake ta buga uban ƙamshi. Ya buga wani zanna bukar dark blue, ya yi kyau sosai. Da ya san yadda jamfa ke masa kyau, da bai laƙanci sa ƙananan kaya ba, ƙananan kayan nan na tura ba, in ji Zubaida. Ganin ta yi sakare tana kallon sa ne sa ya ƙariso ɗakin ya tsaya a bayan ta suna kallon juna ta mirror. "Wow, perfect match, in ji ni kuma da na gansu a haɗe. Kai kai kai, ba a cewa komai." Ƙoƙarin sa sarƙa take sai jin tattausan hannunsa ta yi saman nata. A hankali ta sake masa sarƙar ya ci gaba da sa mata. Ya sunkuyo da kansa ya yi mata kissing a wuyanta ta baya. Miƙar da ita tsaye game da juyo da ita suka fuskanci juna, ya saƙale hannayensa a waist ɗinta. A hankali ya furta, "Baby, kin yi kyau, har na ji bana so a kalla mini ke a fada. Kin san waje ne mai cike da jama'a ba kaɗan ba. Ba na son hakan, kishi nake ji." Murmushi ta yi tana satar kallonsa yadda komai nasa ke burge ta. Kasa jure ma kallonsa ta yi ta sake ƙasa da kai, komai ya dawo idanunta a ƙasa. Rungume ta yi a ƙirjinsa kafin ya soma faɗin, "Thank you, thank you, Zubaida, for coming into my life and also for opening your heart for me. Na san abubuwan da dama da dama sun faru, ciki kuma har da abubuwan da baki taɓa tsammani ba. Ni kaina ban san yadda aka yi hakan ba. Kin yafe mini, kin yafe mini, hakika ki yafe mini, zan ji daɗi. Ki accepting ɗina a matsayin miji, ki yarda da ni completely. Abin da nake so kenan." Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "And for that I will love you not only for the rest of my life but for the rest of your life. Ko da a ce bana nan, ko da a ce na mutu, ko da a ce na yi kisa a ranki, ko da a ce mutuwa ne, ki sa a ranki cewar zan mutu da soyayyarki a cikin zuciyata. It is a promise." Ya sassauta daga riƙon da ya mata, hannayensu ya sarƙe cikin na juna, soma faɗin, "Daga rana mai kamata yau za mu fuskanci rayuwa wadda ba mu saba da irinta ba a da, da mutane daban, da waje daban, da ɗabi'u daban, da al'adu daban. But I sure idan baki so, to ba za mu taɓa zuwa ba. Za dai mu je mu gaishe su, sannan mu dawo mu nemi gidan kanmu a nan mu ci gaba da zama muna rayuwar mu, ordinary simple life ɗinmu." Ganin hawayen da ya ɗigo saman hannayensu, da sauri ya soma ƙoƙarin ɗago fuskanta yana faɗin, "I'm sorry, Zubaida, na faɗa miki abin da ya ɓata miki rai ko, ki yi haƙuri. Ban yi nufin haka don na ɓata miki rai ba." Allah sarki masoya, soyayya ruwan zuma. Duka duka ni kan ba zan iya ci gaba da kallon wannan yanayin ba. A nan zan huta cikin littafi na 20, littafi na 20, 20, 20.
Sai a mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 21, domin jin yadda za ta kasance. To ya lamari zai kasance a fada, ya kuma Alhaji Kasim, ya Labib da yake shirin guduwa, to Umar kuma ya ɓangaren sa yake, to inna da take asibiti fa ya za su kasance? Koma dai menene, amsar yana nan a littafi na gaba, domin a halin yanzu a gangaren ma mun yi rabi, saura kaɗan mu ƙarisa. Ta iya yiwuwa ma ba zai kai mu har can ba. A huta lafiya da kuma fatan alkhairi. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe yake yi muku shi. Na bar ku lafiya.